Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin yadda gwamnan da ya fi kowane gwamna ƙwazo a Najeriya, Professor Babagana Zulum, ya ba da umarnin ɗaukan azumi ranar Litinin domin magance Boko Haram.
I hereby declare Monday, the 24th of February 2020, as a day of devotion to pray for the return of peace in Borno State.
Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umar Zulum, ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar jihar da su ɗauki azumi da sauran ibadu a ranar Litinin mai zuwa domin dawowar zaman lafiya jihar. Gwamnan ya yi wannan kira ne ta cikin wani jawabi da ya gabatar a jihar game da sabbin hare-haren da suka yawaita a 'yan kwanakin nan a cikin jihar, da ya misali da harin da wasu mahara suka kai ba da jimawa ba garin Chibok da kuma mummunan lamarin da ya faru a garin Auno da ke Konduga, inda aka banka wa mutane wuta, ciki har da ɗan jariri da kuma wata mai jego. Har ila yau gwamnan ya ce wasu ƙauyukan sun faɗa cikin irin wannan matsala a hare-haren babu gaira babu dalili a yankunan arewaci, kudanci da kuma tsakiyar Borno. Jawabin gwamnan ya ci gaba da bayyana alhininsa zuwa ga waɗanda suka rasa 'yan uwansu ko kuma suke cikin ɓacin ran ganin wasu nasu kwance a cikin asibiti, ciki har da waɗanda ma suka rasa matsugunansu da sauran abubuwan da suka mallaka, suka koma dogaro da kasancewa a sansanin da ba su da tabbacin samun abin da za su kai bakin salati a wasu ƙasashe da ke makwabtaka da jihar. Baya ga nuna alhinin, Gwamna Zulum ya tabbatar da al'ummar jihar cewa bai taɓa ko da sau ɗaya mantawa da nauyin da ya rataya a wuyansa na al'ummar jihar Borno ba. Ya ce a matsayinsa na gwamnan al'ummar jihar na tsawon watanni 9, yana kwana da tashi kan tunanin inda ya gaza wajen tsare rayukar al'ummarsa, inda ya ce ya san Allah zai tambaye shi a duk sa'ar da ya so. Gwamna Zulum bai tsaya a nan ba, sai da ya tunatarwa da al'ummar cewar aiki na farko da ya rataya a wuyan gwamnati shine ta tsare rayuwa da dukiyoyinsu. Don haka ne ma, in ji shi, gwamnatin take ba da goyon baya da tallafawa dakarun tsaron soji da ke fafatawa a fagen daga ta hanyar ba su duk wasu kayayyakin tallafi tare da samar da hanyoyin samun bayyana sirri daga al'umma. Har ila yau kuma gwamnan ya ci gaba da bayyana irin taimakon da gwamnatinsa ke bayarwa ga 'yan sa kai waɗanda ke bayar da gudunmawa marar misaltuwa wajen shiga aikin 'yan banga, maharba da 'yan ƙato da gora don ba da kariya ga al'ummomin da suke ƙananan hukumomi 27 da ke faɗin jihar Borno, inda ya ce ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen samar da dukkan matakan da suka dace don nema wa jihar Borno zaman lafiya, duk da cewa duk zummar da gwamnati ke da shi don cimma buri, dole mu aminta cewar mu 'yan adam ne, ba mu da dukkan ƙarfin aiwatarwa, in ji Gwamna Babagana Zulum. Ya ce duk da ya san al'umma ba su gazawa da addu'o'in neman zaman lafiya, ko dai a ɗaiɗaiku ko kuma a taro, ya ce har da haka akwai buƙatar a wannan lokaci a nemi tallafin Allah Maɗaukakin Sarki daga kowane ɗan jihar, abin da ya ce ya sani ba kowa ne zai ɗauki wannan kira a matsayin muhimmi ba, duk kuwa da cewa al'umma da dama ne suka buƙaci a yi hakan. Amma gwamnan ya ce ya dace kowa ya lura cewa jihar Borno ta faɗa cikin wani baƙon mummunan lamari tun shekara ta 2009, kuma ya ce wani lokaci wata cuta na buƙatar babban shiri. Gwamna Zulum ya ƙara da cewar a matsayinsa na gwamna ya sanya ranar Litinin 24 ga watan nan na Fabrairu shekara ta 2020 a matsayin ranar duƙufa da addu'o'i don dawowar zaman lafiyar jihar. Ya ce ya ɗaura aniyar yin azumi a wannan ranar, sannan ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar jihar wanda ke da ikon yin hakan shi ma ya ɗauka domin neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayan nan gwamnan ya roƙi a ƙarfafa addu'o'i, wanda ya ce zai fi kyau a yi su a kawwame ba a fili ba. Haka nan kuma ba lallai ne sai a cikin jihar Borno ba, har da waɗanda suke wajen jihar da wuraren aiki, kasuwa da sauransu. Illa dai a yi shi da kyakkyawar niyya da yaƙini. Sai dai gwamnan ya ce hakan ba wai yana nufin hutun aikin gwamnati ba ne a wannan rana ta Litinin. Da ƙarshe gwamnan ya shaida cewar mai girma Shehun Borno ya tabbatar masa da cewar zai umarci dukkan limaman masallatai na faɗin ƙananan hukumomi 27 na jihar da su yi alƙunutu a duk sallar farilla biyar na wannan rana ta Litinin. Hakanan ya ce shugabannin mabiya addinin Kirista ma sun ba shi tabbacin yin addu'o'i na musamman a majami'unsu. Don haka kowane ɗan jiha na da dama da zai kyautata niyya ya yi tasa addu'ar. Ya ce kuma cikin addu'o'in kar a manta da dubban mutanen da aka hallaka a tashe-tashen hankulan da kuma waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu kan yaƙar ta'addancin. Cikin wannan jawabi na Gwamna Zulum ya buƙaci mutane su yi ciyarwa ga makusantansu da ba su da shi saboda Allah a wannan rana ta Litinin. Ya ce su ma dakarun sojoji da 'yan banga waɗanda a yanzu suke fagen daga domin ba da kariya ga rayuwarmu, waɗannan mayaƙa da kuma irin su da suka rasa rayuwarsu sun tabbata jaruman jihar Borno. Ba za mu gaza wajen nuna musu godiya ba, in ji gwamna. Daga nan gwamnan ya buƙaci a taya Shugaba Muhammadu Buhari addu'a, wanda ya nuna gaskiyarsa wajen yaƙar 'yan Boko Haram, domin a cewarsa Kasancewarsa gwamnan jihar Borno, yana da yakinin cewar shugaba Muhammadu Buhari na aiki tukuru wajen kawo ƙarshen hare-haren Boko Haram. Kuma abin da ya nuna hakan, in ji shi, shine yadda shugaban ya dage wajen sake dubban waɗanda ake tsare da su da kuma kwato wasu garuruwa da dama a jihar Borno waɗanda a baya suke ƙarƙashin ikon maharan. Da yawa daga cikin waɗannan garuruwa a yanzu haka, gwamnan ya ce mutane sun koma cikinsu da zama. Ya ce wannan jin kan da aka yi wa al'umma su ne 'yan Boko Haram ke so da kuma fatan sake lalatawa. Ya ce ba za mu bar su su yi nasara ba, ya zama tilas mu yaƙe su, sannan mu yi addu'ar samun nasara kan ayyukan barna. Da ƙarshe gwamnan ya yi addu'ar Allah ya kiyaye jihar Borno da Najeriya daga mahara da dukkan sauran makiya son zaman lafiya da tsaro.
May God free Borno and the rest of Nigeria from insurgents and all enemies of public peace and security.